Dubbannin mutane ne suke asara a kasuwar crypto. Yau zan faɗa muku abun da ba kowa ne yake faɗa muku ba, kuma wasu daga cikin mutane suna ɓoye muku wannan abun saboda interest nasu. Amma maganar gaskiya, dubbannin mutane ne suke asara a kasuwar crypto. Ko da an koya maka both ilimin fundamental analysis da kuma technical analysis, za ka iya faɗawa cikin wannan abin da zan iya faɗa maka a yanzu muddin baka san shi ba. Amma kafin in faɗa maka wannan abin, zan so idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin namun, ka daure ka yi subscribing. Idan kuma a Facebook kake kallo ko kuma TikTok, ka daure ka yi following, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin domin mu taimaki 'yan uwanmu sabbin traders. Wannan bincike ne da ni na gano cewa akwai wani abu da ake kira FOMO. Wato shi FOMO shine fear of missing out. Shi wannan FOMO din yana aiki ne akan sabbin traders, ko kuma in ce duk wanda ya yarda da wani influencers nashi. So FOMO shine, FOMO yakan iya sawa ka siyi coins a lokacin da bai dace ba. FOMO yakan iya sawa ka siyi coins a lokacin da yake all time high ɗinsa. Sannan FOMO yakan iya sawa ka siyi coin a lokacin da coin ya yi raga-raga ko kuma yake kan yin raga-raga. So kaga kenan FOMO yakan iya jawo maka asarar miliyoyi ko kuma in ce maƙudan kuɗaɗe idan baka san shi ba. To yaya ake faɗawa FOMO? Shi yanda ake faɗawa FOMO shine, wato fear of missing out, shine zaka ga influencers sun ɗauko wani shit coins, suna ta tallan shi, suna ta tallan shi, suna ta tallan shi. Wasu lokutan ma za su iya ce maka wannan coins ɗin zai iya kaiwa market cap kaza zuwa nan da kaza. Kai kuma alhalin kana da ilimin both technical analysis da kuma fundamental analysis, baka yi amfani da wannan ilimin naka ba, don saboda kaga influencers da mutane da yawa suna cewa wannan coins din zai kai zuwa kaza. So kai kuma sai ka je ka zuba kuɗinka a cikin wannan coins din a lokacin da yake matakin ƙarshe a hawan shi. Ta kaga akwai matsala. Kaga daga nan fa dumping ƙasa zai yi, ko kuma lokacin da coins din ya yi raga-raga, maybe ma an cire wa wannan coins din liquidity shi. Kuma ka san fa yadda zaka gane an cire coin liquidity shi, amma kasancewar FOMO ba zai barka ba, sai ka je ka zuba kuɗinka. Kaga daga nan ma fa zaka ga tana haka, tana haka, tana haka, sai dai ka zo ka ga kuɗinka ya zama babu. So yaya ake kaucewa shi wannan FOMO din? Yadda ake kaucewa FOMO shine, ko da kaga influencers ya yi shilling ɗin coins, ya yi shilling ɗin coins, ko da ka yarda da shi wannan influencers ɗin, kai ko da malamin ka ne a crypto, so a cikin ilimin da ya koyar da kai, ka yi amfani da wasu, ka zo ka yi bincike akan wannan coins ɗin kafin ka saka kuɗinka. In ba haka ba, za ka hau FOMO. Shi kuma matsalar FOMO shine wasu lokutan yakan iya haukata mutum, yakan iya sawa mutum depression, yakan iya cire mutum a cikin mutane, saboda ka saka maƙudan kuɗaɗe saboda shi wannan influencers ɗin malamin ka ne ko kuma ka yarda da shi a crypto, amma baka sani ba shi fa biyan shi aka yi ya tallata wannan coins, kuma kuɗin da zai saka fa ba zai kai wanda aka biya shi ba. Ko da coins ɗin ta yi raga-raga, so shi already kasuwa ta ci. Aka ce Hausawa sukan iya cewa ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli yakan yana da riba. Ko ba Bahaushe ba ne, sorry, ku haƙuri da ni. So wannan shine FOMO a taƙaice. Duk iliminka, in dai baka bi a hankali ba, kana da good strategy kuma kana da bincike akan project, to zaka zo kai asara a kasuwar crypto saboda FOMO. So da fatan da za a kiyaye fadawa a FOMO, kuma an ji daɗin wannan bidiyo nawa da na kawo akan FOMO. Idan ku haka ne, ka daure ka yi supporting namu da liking din wannan bidiyo din. Sannan idan baka yi subscribing ba, ka daure ka yi subscribing, sannan kuma ka sharing din wannan bidiyo din saboda sauran yan uwa su samu su amfana. Sannan kuma idan akwai abin da na yi manta ban faɗa ba akan FOMO, za ka iya ajiye mana shi a comment section. Mun gode.